Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda tsuguno bata ƙare ba tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin dai har yanzu dai Faransa ta kafa ƙahon zuƙanta ne akan gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma dai gurin makamashin uranium da dai sauran wasu abubuwa da ƙasar ta Faransa take son cimma a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Bisa dai muke so da ku gyara zama tsab domin muna ɗauke da bidiyon wani daga cikin ɗaya daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar inda ya wasu bayanai akan makirce-makirce da kuma irin yadda tsuguna yanzu dai bata ƙare ba tsakanin Faransa da kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika dai daga ƙarshe dai muna ɗauke da rahoton irin yadda shahararren malamin addinin musulunci nan daga jihar Bauchi, wato Sheikh Guruntum, ya yi kira ga kasuwar gwamnatin ɗan bandaga, wato Bello Turji Kacalla, akan cewa akwai wata rayuwa fa bayan ta wannan duniya. Kamata ya ce Turji ya hankalta, ya yi kansa karatun ta natsu, ya yi gaggawan tuba ko kuma ya daina irin wannan aikata wannan munanan aika-aika. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku 'yan takaitattun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ya san ƙasar Faransa, ku hutar da kanku ku huta. Wato jiya mutumin da kuka ɗauko ɗan jarida, kuka ɗauko ƙwararre wanda ya san tattalin arzikin ƙasa, wato shi ne kuka zo ko shi gaba, kuke ba gwamnatin ƙasar ku shawara cewa wato ku zo ku zamna wato da ƙasar Nijar ku yi wani abu mai sunan ganyen-ganyen, saboda yanzu wato kamfanonuwanku daman da wuta Iranian ce ake ba su wuta, yanzu kuma sun zo sun durƙushe saboda babu Iranian, shine kuke ba gwamnatin ƙasar ku shawara. To wallahi ku sani, ba wai maganan wani abu mai suna ganyen-ganyen ba, ko da wato ku yi mamu ne mu kwashe ga baki ɗaya mu hana muku, wallahi ba mu ba ku, kuma ba ku ba mu, ku je ku yi ta kanku. Abinda kuka mamu inconsolable ne, kuma vous n'avez rien vu encore, vous allez lire patienter, c'est le temps qui vous répondra. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ku je ku yi ta kanku. Da wannan muke ba gwamnatin mu shawarar cewa Yahuda wannan 'yan ƙasar Faransa ba su bar mu ba, suna nan ta kowace irin hanya, suna nan suna ƙulla mana makirci. To wallahi Allah ya yi. Da wannan muke ba gwamnatin mu shawara cewa ku yi abin da Allah ya ce ku huta. Allah yana magana da wahayi, yana gaya maka abin da baka sani ba ne. Kamar zaka shiga cikin kwanan nan a ce ma ga bala'i na wurin, kakka shiga, kaga a matsayinka na mai hankali ba za ka shiga ba. Allah ya ce wa'annan kahiran da kuke gani, bari in ba ku wani sirri wanda in na ba ku shi za su jin tsoron ku. Haka Allah ya ba mu wannan sirrin a arha kyauta. Allah ya ce mamu wa a'iddu lahum mastada'atun min quwwatin wa min ribatil khayl ay turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamuhum humullahu ya'lamuhum. Allah ya ce wa'annan kahiran duk mu'jiza ta annabi, duk wato duk mu'jiza ta annabi, duk karamar da Allah ya ba sahabbai, amma Allah yake jan kunnan annabinsa cewa wa'annan kahiran ku yi masu tanadi na abin da kuka samu kuma na ƙarfin tsiya, tanadi ba na su kusa ku ba, na ƙarfi. Haka Allah ya faɗi, ya ce min quwwatin, ya ce wa min ribatil kail, ai da ɗaurarrun dawakai. Ai ɗaurarrun dawakai yanzu na wannan zamanin su ne mu mallaki tankoki na yaƙi, mu mallaki bindigogi manya-manya, mu mallaki duran-duran. Allah ya ce da wannan ne, wato da wannan ne turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ai da wannan ne maƙiyanku ne da maƙiyan Allah za su jin tsoro. Allah ya faɗi kalmar tsoro, da wannan ne za a jin tsoron ku. Ai Allah ya ce wa akarina min dunihim ai la ta'lamuhum ai humullahu ya'lamuhum. Wanda za su biyowa baya baitin wa'annan ɗin kun kare da su, ɗiyansu ko shikokinsu da za su biyowa nan baya, Allah ya ce kuma ku ba ku san su ba, ya ce kuma dai da wannan ne za su jin tsoron ku. Yani yanzu Allah ya ba mu wannan garaɓasa kyauta mu koma mana wargi da ita. To shawarar da nake baiwa gwamnati cewa shawara na cewa su mallaki manya-manyan makamai saboda wa'annan maciyatan, saboda mutanen nan ba su bar mu ba. Kuma bi iznillahi ta'ala kun riga kun tafi kenan abadan. Da wannan ne kuka zo kuka haɗa mu haɗa da jahilanmu na cikin gida. Duk mutumin da kaga ya zo yana kara Faransa, ka dubi kwakwalwar shi, ya imma a hankali in yana magana za a gane wawa ne bai da hankali, ya imma in ka gane shi ko a yanayin jiki za ka gane cewa ba mutum ba ne kamili.
Wannan likita wadda a kai ku wajen 'yan doktor na psychiatry domin ya duba ku, saboda yana daga cikin ƙwararren likita. Idan ya ga mutum irin wannan wanda ake cewa yan trouble comportement norbe, da ya gane ka doktor ne, amma da ya kalle ka daga nesa zai gane cewa wannan kana da trouble comportement norbe, wato kana da wani abu mai kamar bugun iska. Da an gane ga ka ne kai mutum ne mai hankali, amma baka da hankali, saboda gashi nan kun haɗa mu da jahilai na cikin gidanmu muna faɗa da su.
Har yanzu dai ƙasar ta Faransa, masu sauraro, mun riga da mun san cewa har yanzu dai kuna kallon ƙasar ta Faransa a matsayin wata ƙasa baibai wanda dai take yunkuri da kuma neman ganin ta cutar da al'ummar gwamnatin Nijar. Kuma kazalika kuna ganin ƙasar ta Faransa ta gurbata wasu 'yan ƙasar ta Nijar a ciki, domin fa har yanzu akwai waɗanda suke goyon bayan gwamnatin ƙasar ta suke goyon bayan ƙasar ta Faransa da kuma yunkurin da Faransa take domin ganin an kauda mulkin soji an dawo da mulkin demokaradiyya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma, za mu so muku yar tambaya mu ji irin naku ra'ayoyin, don fa kun san fashi ɗan ƙasa, kowane ɗan ƙasa yana da irin nashi ra'ayin, kuma kazalika kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin ya zaɓa abin da yake so. Ba fa lalle ba ne an ce dole kana goyon bayan soji, kuma kazalika ba fa lalle ba ne a ce dole sai kana goyon bayan gwamnatin, ba lalle ba ne a ce mutum yana goyon bayan dimokuraɗiyya. A sauraro, muna dai da yar tambaya a gare ku: shin kuna goyon bayan sojoji ko kuma a'a, kuma dai kuna goyon bayan ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Idan kuma koma can ƙasar ta Najeriya, inda shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Guruntum daga jihar Bauchi ya kira da kasuwar gwamnatin ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Babban malamin addinin musulunci a arewacin Najeriya, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, ya ji hankali kan rayuwar duniya da ta lahira. Sheikh Guruntum ya tuna wa 'yan ta'adda irin su Bello Turji da azzaluman shugabanni cewa akwai hisabi, akwai ranar da za a tara kowa a sake lale a gaban Allah. Su daina ganin wannan rayuwar kamar ita ce mai ɗorewa, a'a, akwai rayuwa wacce take ɗorewa, za ta yi wasu daɗi, wasu kuma za su yi da nasarar da ba ta da magani. Malamin ya yi wannan magana ne a wurin karatunsa na watan Ramadana, kuma Datti Asalafi shine wallafa kan a shafinsa. Shehu Guruntum, wanda Allah ya yi wa baiwa da iya fitar da magana, ya ce da a ce duk kashe-kashen da su Bello Turji ke yi babu wata rayuwa a gaba, da sai a ce babu hikima a rayuwar duniya kwata-kwata. Malamin ya ce yadda ake rayuwa nan ta duniya da zalunci, a ce kuma duk wanda ya yi abin da ya yi idan ya tafi shi kenan ya sha, to ai ba hikima kenan a tsara rayuwar. Sai dai ba haka lamarin yake ba. Yanzu yadda su Bello Turji ke kashe jama'a, a ce idan ya tafi shi kenan ya sha, haba malam, ai an sha da jama'a. A'a, ba haka ba, za a dawo, akwai ranar lahira, akwai ranar da za a sake dawo a sake sabon lale. Malamin ya ƙara da cewa ya kamata mutane su hankalta su gane cewa wannan rayuwar ba komai bace, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da kowa zai girbi abin da ya shuka. Shehu Guruntum ya ce ya kamata 'yan bindiga su gane cewa waɗanda suke zargin sun musu laifi daban, waɗanda suke kamawa su kashe daban, kuma duk za a je a haɗu a gaban Allahu subhanahu wata'ala. Duka za mu je gaban Allah, za a tashi mu ranar gobe kiyama, za a tashi, wallahi za a tashi, kamar yadda malamin ya faɗa ya ƙara maimaitawa. Da yake magana kan shugabanni kuwa, Malam Guruntum ya ce wani haƙƙinsa a jiha ya isa ya sa wani haƙƙinsa a jiha ya isa ya samu ilimi, lafiya da walwala mai kyau, amma an bar shi yana garari a cikin gari. Wani haƙƙinsa a jiha ya isa ya samu ilimi mai kyau, lafiya, walwala da abinci mai kyau, amma an bar shi ya rayu a wulaƙance, a tagayyare, kuma a ce wai ta sha a haka. Dukiyar da ƙasar take da shi ya kai a ce talaka ya samu ilimi, abinci, kiwon lafiya da walwala a rayuwa, duka bai samu ba, kuma ka ce wai ta sha, ba zai yiwu ba. Za a sake lale tun daga farko a lahira, kamar yadda malamin ya ji hankalin shugabanni. Tabbas kalaman malamin yana cike ne da hikima, amma fa dole sai masu hankali ne da kuma masu imani ne za su iya gane inda malam ya dosa. Don fa tabbas duk wanda yake da hankali ya kai a ce karatun malam ya zama masa izina, musamman ma dai 'yan siyasa da kuma 'yan tada ƙayan baya, duba da irin yadda dubbannin al'umma suke rayuwa a Najeriya a garin ba su da abin da za su ci, kuma a linga tarin maƙudan kuɗaɗe da kuma albarkatu a cikin ƙasar ta Najeriya, amma 'yan ƙasar sun fi ko'ina kuka. Haka kuma zalika dai Amurka ta yi magana kan kashe-kashen da ke faruwa a Najeriya. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya bayyana matuƙar damuwa da takaici kan kisan Rabaran Sylvester Okechukwu. 'Yan bindiga ne suka yi garkuwa da faston, suka kuma kashe shi a wani yanki na jihar Kaduna a makon da ya wuce. A Sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter wato X, ofishin ƙasar Amurka a Najeriya ta bayyana kisan a matsayin mugun aiki da rashin imani. Sanarwar ta ce ofishin jakadancin Amurka ya cika da baƙin ciki da takaici kan kisan Rabaran Sylvester Okechukwu a jihar Kaduna a Najeriya. Suka ce mun yi Allah waje da wannan mugun aiki na rashin imani, muna mika ta'aziyar mu ga iyalai mabiyan cocin Rabaran Okechukwu wanda suka rasa masoyinsu. Muna tare da su wannan lokaci na alhini. Muna kira ga hukumomi da su tabbatar da ganin an hukunta waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Malamin cocin Katolika da ke Tacira, ƙaramar hukumar Kaura, ya shiga hannun masu garkuwa da mutane ne daga gidansa a daren ranar Talata 4 ga watan Maris na wannan shekara da muke ciki. A cewar sakataren cocin Katolika na Kafanchan, Jacob Shanet, an ce an kashe shi a safiyar Laraba 5 ga Maris, ranar wani taro mai muhimmanci a kalandar Kiristoci. Shanet ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa bayan an yi garkuwa da shi, muna mai baƙin cikin sanar da ku cewa an kashe Rabaran Sylvester da safiyar yau 5 ga Maris. Har yanzu ba a san dalilin da ya sa aka kashe shi ba. Wannan ba shi ne karon farko da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi ba. A watan Disamba na shekara ta 2020 an taɓa yin garkuwa da shi daga wani coci da ke Fadan Kono da ke ƙaramar hukumar Kauru. Bayan shafe kwana 3 a hannun masu garkuwa an sake shi, amma a wannan karon sakamakon lamarin bai yi kyau ba sai suka kashe shi haɗi zuwa lahira. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da aukuwar wannan lamari. Kakakinta Mansur Hassan ya ce jami'anta sun bazama domin kamo waɗanda suka aikata wannan mummunar aika-aika, kuma tabbas za su girbi abin da suka shuka nan ba da jimawa ba. Halin da ake ciki da dubbannin al'umma ne dai a jihar Kaduna da kuma ɗaukacin al'ummar Kiristocin Najeriya baki ɗaya suna cikin jimami da kuma tir da wannan mummunar aika-aika na kashe wannan babban fasto, da suka bayyana kan cewa ya zama dole gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye ta ƙara ƙoƙari akan irin ƙoƙarin da take domin ci gaba da ƙara tabbatar da ingancin tsaro a Najeriya ma baki ɗaya, ba ma fa iya sai arewacin Najeriya ba.